Wallahi na dawo, uwar gida.
Na ganka tare da yarinya, ina ka samo ta?
Eh wallahi, to. Abokiyar zama ne dai na samu miki.
Me?
Abokiyar zama.
Ka san me kake faɗa kuwa?
Abokiyar zama na samu.
To ai ni ban ga abokiyar zama a nan ba, yarinya na gani.
A nan gurin?
Ba ni da ido ne, yarinya na gani ba abokiyar zama ba.
In kika yi wasa sai in zo in shiga in baki.
Ah, au. Ke ma nan ashe. Wai ni ban gane ba, ka kawo ta ne har cikin gidana ta zo ta min rashin kunya ko me?
Kin ga, dakata uwar gida, da yake muna kan hanya ne. Dama na zo in gaya miki ne kar ki ji abun wai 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 a gari ki ɗauka ki wani fasara akan abun. Amma dai yanzu za mu koma sai
To wallahi bari ka ji, ba zai yiwu ba. Ka kawo mun.
Surutan nata ba zai ishe ni ba.
Ba zai yiwu ka kawo min yarinya har cikin gida ta zo ta ce za ta min rashin kunya ba. Ni wannan ban ga abin da zan kishi da ita ba, da uwarta zan yi ba da ita ba.
To.
Ba za ki da uwana ba, ni da ke zani. Ni ne za ka.
Ke wallahi idan kika yi min sai ƙasa ƙasa da ke a nan guri.
Lantana. Lantana, magana nake yi, ki saurare ni mana don Allah.
An ƙya saurare an ƙya saurare ka.
Ki bari yanzu in na je na dawo sai mu ƙarashe maganar da za mu yi.
Za ka kawo min mace har cikin gida ka ce wa wani ita za ka auro min, kuma duk faɗin garin nan ka rasa wadda za ka auro ka kawo min sai wannan abar. Wannan abar. Haba haba mana, kai ko kunya ma ba ka ji.
Amarya.
Baby, mu je.
Wadda ka yi jika da ita.
Ya ishe ni.
Mu je, kin ji amarya.
Za ka dawo ka same ni ne a cikin gidan, ina nan ina jiran ka. Za ka dawo. Ni za a yi ma wulaƙanci. Ah, mai gida ka dawo.
Wallahi na dawo, uwar gida.
Na ganka tare da yarinya, ina ka samo ta?
Eh wallahi, to. Abokiyar zama ne dai na samu miki.
Me?
Abokiyar zama.
Ka san me kake faɗa kuwa?
Abokiyar zama na samu.
To ai ni ban ga abokiyar zama a nan ba, yarinya na gani.
A nan gurin?
Ba ni da ido ne, yarinya na gani ba abokiyar zama ba.
In kika yi wasa sai in zo in shiga in baki.
Ah, au. Ke ma nan ashe. Wai ni ban gane ba, ka kawo ta ne har cikin gidana ta zo ta min rashin kunya ko me?
Kin ga, dakata uwar gida, da yake muna kan hanya ne. Dama na zo in gaya miki ne kar ki ji abun wai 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 a gari ki ɗauka ki wani fasara akan abun. Amma dai yanzu za mu koma sai
To wallahi bari ka ji, ba zai yiwu ba. Ka kawo mun.
Surutan nata ba zai ishe ni ba.
Ba zai yiwu ka kawo min yarinya har cikin gida ta zo ta ce za ta min rashin kunya ba. Ni wannan ban ga abin da zan kishi da ita ba, da uwarta zan yi ba da ita ba.
To.
Ba za ki da uwana ba, ni da ke zani. Ni ne za ka.
Ke wallahi idan kika yi min sai ƙasa ƙasa da ke a nan guri.
Lantana. Lantana, magana nake yi, ki saurare ni mana don Allah.
An ƙya saurare an ƙya saurare ka.
Ki bari yanzu in na je na dawo sai mu ƙarashe maganar da za mu yi.
Za ka kawo min mace har cikin gida ka ce wa wani ita za ka auro min, kuma duk faɗin garin nan ka rasa wadda za ka auro ka kawo min sai wannan abar. Wannan abar. Haba haba mana, kai ko kunya ma ba ka ji.
Amarya.
Baby, mu je.
Wadda ka yi jika da ita.
Surutan nata ya ishe ni.
Mu je, kin ji amarya.
Za ka dawo ka same ni ne a cikin gidan, ina nan ina jiran ka. Za ka dawo. Ni za a yi ma wulaƙanci.